Barka da zuwa tashar Kannywood 24, don na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Mahaifiyar Mina da mahaifinta suka kalli juna suka fashe da dariya suka ce, "Ai tun da kika zama loya, kin ɗaura ɗamara da yaki da zalunci kenan. Me yasa ne yawan zalunci yana ɗaga miki hankali? Ai duniyar ma gabaki ɗayanta haka take, kawai sai dai ki yi haƙuri." To masu sauraro, a nan muka kwana a cikin littafinmu Fansar Mahaifina kashi na ɗaya, za mu tashi a kashi na biyu. Fansar Mahaifina kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mahaifin Mina ya ce, "Ke kaɗai kin isa ki gyara duniya ne uwata? Sai dai ki yi iya abin da za ki yi, ki batta haka." Mina ta ce, "Kai, Daddy, kai ma duk sanda na kawo maka matsala ta, baka bani kwarin gwiwa. Ni gara ma in wuce ɗaki in je in kwanta." Mahaifiyarta ta ce, "A'a, ki dai zauna ki ci abinci kin ji? Shi ai daɗin naki wasa yake miki, shi ma yana bayanki, yana so ki yi yaki da zalunci." Mina ta tafi gurin dining table, a kawo mata abinci, tana ci, tana ta tunani. Kawai sai ta ji kiran waya, sai ta ɗaga wayarta, ta ce, "Hello?" Dr. Nura ya ce mata, "Masoyiyata, kin tafi gida ne?" Mina ta ce, "Wallahi wani case ne ma ya ɓata min rai. Nan take na rufe ofis ɗin, na kori lauyoyin, na ce kowa ya tafi, niwa gida zan je in huta." Dr. Nura ya ce, "Ai kuwa ga ni daman a bakin ofis ɗin naki. Na zo ne nima da wata muhimmiyar magana, ina son mu tattauna da ke." Barista Mina ta ce, "To kai kana rabuwa da magana ne? To ko dai gidanmu za ka zo?" Nan take ɓacin rai ya bayyana a fuskar mahaifinta. Ya ce, "Da waye kike wannan maganan?" Barista Mina ta ce, "Daddy, ba da kowa ba ne dai, da Dr. Nura ne muke magana." Mahaifinta ya ce, "To ba dai gidan nan zai zo ba. Ke dai kullum idan baki ɓata min rai ba, hankalinki baya kwanciya." Mahaifiyar Mina ta kalle mahaifinta ta ce, "Alhaji, sai ka riƙa yin haƙuri fa, shi yau ɗan yau kuma ɗan zamani, haƙuri ake da shi a bi shi a sannu. Wataran wannan duk abin da Mina take yi zai zama labari. Kar ka manta Mina fa ta mallaki hankalin kanta. Yanzu ko dole ko a sai abin da kake so ba zai yiwu a tsakaninka da Mina ba." Mahaifin Mina ya fusata ya ce, "Duk abin da wannan yarinya take ai da sa hannunki daman. Ke kika ɗaure mata gindi. Ni na ce miki babu Mina ba talaka. Me doctor yake da shi? Me ya ci me ya bata? Na reni ‘yata da kayan alatin duniya. Na mata duk abin da uba yake wa ‘ya na gata. Na rene ta ne tukuru da hannun nan nawa da kuma zunzurutun dukiyata. Amma gashi yanzu kina son ki karya min record ina, duk abin da na shirya akan Mina. So kike ki bi su duk ki rurrusa min su." Mahaifin Mina ya kalli mahaifiyar Mina ya ce, "Kin ga Hajiya Hauwa, ki zauna a iyakarki, kar ki wuce gona da iri." Mina ta miƙe tsaye, ta yi maza ta zo gaban mahaifinta ta durkusa. Ta ce, "Baba, wallahi ban san hakan zai ɓata maka rai ba. Ba na san abin da zai ke haɗa ka da mahaifiyata kullum kuna hayaniya. Ba zan juri ganin hayaniyar ku ba baba, a ce ni ce kuma sila. Kullum dai ni ce ummal aba'isin haɗa ku matsala. To dan Allah ka yafe mu, hakan ba zai kara faruwa ba." Mahaifin Mina ya miƙe tsaye ce, "Da dai bai kara faruwan ba sai ya fi." Nan take Mina ta yi ɗakinta, maza ta fara rubuta text ta turawa Dr. Nura, sakamakon cewa kar ya zo gidan nasu da matsala. Gobe in ta fito ofis, sa haɗu a ofis ɗinta. Nan take hankalin Dr. Nura ya tashi, ya riƙa kiranta akan ta ɗauka, ta yi mai bayani da bakinta shin me yake faruwa. Amma ina, hakan bai sa Mina ta ɗaga wayarsa ba, duk da in ta ga kiran nashi tana jin ba daɗi, amma gudun haɗa masifa tsakanin mahaifinta da mahaifiyarta ya sa lalle ita ba za ta ɗaga wayan Dr. Nura ba. Hakan dai Mina ta ji raɗaɗi da bakin ciki a cikin zuciyarta, ga hawaye yana kuranya a idanta. Ta yi ƙoƙari ta danne zuciyarta, ta yi control ɗin rayuwarta, ta kwanta har barci ya ɗauke ta. Ko da safiya ta yi, gari ya waye, Mina ta tashi, ta yi wanka, ta yi brush. Ta zo kan dining table ta samu mahaifinta da mahaifiyarta suna zaune, suna jiran ta zo a kawo abinci su yi karin kumallo. Mina ta ce, "Sannunku," ta durkusa a gaban mahaifinta da mahaifiyarta ta ce, "Daddy, Mommy, ina kwananku?" Mahaifinta ya juya ya kalli Mina ya ce, "'Yata, Allah ya miki albarka, 'yar arziki irin albarka, sannin ki kin ji, da fatan ke ma dai kin tashi lafiya." Mina ta yi dariya ta yi murmushi ta ce, "Daddy, lafiya kalau na tashi." Mahaifiyar Mina Ta kalli Mina ta ce, da fatan dai baki kwanta da tunanin kwato wa mutane 'yanci ba. Mina ta rungume mahaifiyarta ta baya ta ce, Mina ta ce, to, ya za a yi in rabu da irin wayannan? Sai dai in kwana na ne ya kare. Mahaifiyar Mina ta ce, to zagaya ki ci abinci. Barista Mina suna cikin karin kumallo, sai ta kalli mahaifinta, ta kalli mahaifiyarta ta ce, Daddy, Mommy, dan Allah a taya ni da addu'a, yau ina son zan je Abuja. Nan take mahaifin Mina ya aji cokali, ya ce da ita, menene yake faruwa a Abuja? Me zai kai ki Abuja, Mina? Mina ta yi murmushi ta ce, ku kwantar da hankalinku. Wannan kes ɗin ne dai da na faɗa muku jiya. Shi ne zan bibiyi kes ɗin, an ce an kai yaron Abuja. Mahaifin Mina ya ce, ki taka a sannu ‘yata, don Allah ki kula da kanki kuma ki mai da hankalinki akan aikinki. Ki min alkawari za ki je ki dawo ba tare da kin ɓata min rai ba. Kuma ban san in ji labari kin je da wancan matsiyacin. Nan take Mina ta ji ba daɗi a ranta da yake kiran masoyinta Dr. Nura a matsayin matsiyaci. Kuma ita ba ma akan Dr. Nura kaɗai ba, ita ɗan adam ma ba ta son ta ga attajiri yana wulaƙanta talaka ko kuma mai matsayi yana wulaƙanta na kasa da shi. To yayin da ta ga haka, Mina takan jin rashin daɗi a cikin zuciyarta. Amma haka Mina, saboda biyayyanta, ta danne wannan rashin jin daɗin, ta kalli mahaifinta ta yi murmushin dole, ta ce, insha Allahu, Daddy, hakan ba zai faru ba. Mahaifin Mina ya ce, kina da buƙatar wasu kuɗaɗe ne? Mina ta ce, a'a, Daddy, ina da kuɗi, kawai ina dai buƙatar addu'ar ku. Mahaifinta ya ce, ban yadda ba ki je garin da ba naki ba, a ce baki da kuɗi isassu a hannunki. Maza mahaifin Mina ya rubuta mata cek ta miliyan 1 ya bata, ya ce inda wata damuwa ki gaggauta ki yi saurin kirana ki sanar da ni. Mina ta ce, na gode Daddy, bari in je in kimsa a ciki, ba ni kaɗai zan je ba, muna tare da wani loya na da zai raka ni mu bibiyi kes ɗin nan. Mina ta zo ta rungume mahaifiyarta, Hajiya Hauwa, ta ce, Mama, ina bukatan addu'ar ki, kuma ki zauna cikin nutsuwa ki kaddara cewa ‘yarki Mina za ta je ta dawo cikin koshin lafiya. Mamarta Hajiya Hauwa ta kalli barista Mina ta ce, ina fatan haka ‘yata, kuma hakan zai kasance bi izinin lahi ta'ala. Mina ta yi ɗaki maza ta kimtsa, ta ɗauki kayanta kala ɗaya ta sa a cikin jakarta. Yayin da barista Mina ta karasa zuwa kurkuku na Abuja, ta shiga gurin shi shugaban gandurobobi ta nemi excuse cewa tana da client ɗinta a nan, tana son ta yi magana da shi mai suna Abdullahi. Aka ba ta izinin shiga ta gan shi. Abdullahi yana tare da wani tsoho dattijo wanda ya kai kimanin shekara 70 ko dai 60, suna tare a cikin kurkukun a guri ɗaya a zaune. Barista Mina, ganduroba ya raka ta ya sa ta cikin kurkukun, ya kawo mata kujera ya ajiye mata akan su keɓe da shi client ɗinta su yi magana. Barista Mina ta kalli shi wannan yaro ta ce, sunana Barista Mina, daga Kano nake, ni ce zan fara bibiyan wannan kes ɗinka. Shi kuma yaron ya dubi Barista Mina ya ce, cikin ladabi da biyayya ya ce, sannu da zuwa anti, da fatan kin shigo hanya lafiya. Barista Mina ta ce, a gurguje ina son in maka tambayoyi guda uku. Da fatan dai ba za ka ɓoye min gaskiya ba. Shi client ɗinta ya ce, insha Allahu zan faɗa miki komai. Barista Mina ta ce, menene makasudin zuwanka nan? Na ɗaya. Na biyu, menene ya sa kes ɗinka ya dawo nan? Na uku, wane hukunci aka yanke maka da aka kawo ka nan? Shi yaron ya ɗaga ido ya kalli barista Mina ya fashe da kuka ya ce, ba a yi min hukunci ba.
To masu sauraro, a nan muka kwana a cikin littafinmu, Fansar Mahaifina, kashi na biyu, sai mun kara haɗuwa da ku a kashi na uku. Ni Jamila.